الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulunci da musulmi da ni'iman da ya musu, maluma da sarakuna da attajirai, mu kuma almajirai da sauran musulmi. Allah ya nuna muna gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya, sannan Allah ya nuna muna ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da yardarsa ya sake kaddara saduwarmu da yan uwa musulmi a wannan majalisi mai albarka a lokaci mafi ɗaukaka, domin ci gaba da tunatar da kanmu da yan uwa musulmi addininmu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda za mu kuskure gafarta mana, inda muka yi muwafaka kuma ba don ilimin mu ba, ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau ranar Talata ita ce ta zo daidai da 2 ga watan 1, wato watan Muharram kenan, bayan hijira na manzo alaihi salatu wassalam shekara 1416. Wannan shine farkon wata, wato a lissafin watannin musulunci, wadda da so samu ne mu ga da shi ake aiki, domin wannan shine watan gaskiya, ko kuma ce waɗannan watanni su ne watannin gaskiya, domin su ne watanni wadda suke tafiya da lissafi na musulunci. Amma mun samu kanmu a wani hali, an ce mun fi yawa a kasan nan, kuma mafiya yawan ba mu san ma sunan sunan nikin watannin ba, ballantana mu damu da yaushe za su tsaya ko yaushe za su kare ba. Amma mafiya yawan mu kusan 95 cikin 100, ko ma'aikaci na gwamnati ko na albashi ko ba ma'aikaci ba dai, ya san wato kwanan wata, wato na bature, wadda da yau ake fara lissafi misali, ko kuma ce kamar daga jiya aka fara lissafi. To da za mu iya ƙoƙari ya zama duk mun fahimci matsayin watannin da yadda suke tafiya gwargwadon hali, to da mushkilolin da za mu dinga fuskanta daga azumi zuwa layya da za su zo mana da sauƙi. Wani shi sunansa musulmi kawai, watan Ramadana kawai yake iya lissafi, tun da yana lissafa yawan da yake ji da kuma abin da yake kwana yana yi na sallan tarawih, ya san yayi dai ya biyu, an ga wata shikenan. Mai imani ne ya yarda ya aje, in an ce an ga wata da farko, mai imani ne ya yarda ya ɗauka, in jahili ne shi bai yarda ba. In an ga wata ma ci gaba da azumi ana idi misali, sai an zo kuma ta rigingimu. To shi sa mu iya gane cewa watannin nan guda 12 Allah da kansa ya nuna mana matsayin su Alqur'ani, ya ce watanni 12 ne lissafin yanayin duniya gaba ɗaya, wato zamani, domin watanni 12 su ne shekara. Yasa ba ana ɗaukan wasu ba ne cikin watanni 12 a ta lissafin su ko kuma a ta magana a kansu ba, a bar sauran. To nan muke samun kurakuran. Kaga dai ka su kafirai sun tsara nasu dama tsarin irin nasu, kaga ba wani jayayya, dama sun tsara ne, shikenan a tafiya haka. Dama su lissafi suke bi ba wata ba, sai za suke samun 28, wata ran kuma mai 28 da zama da tara. Kaga duk shirme ne, kwanaki ake kirgawa kawai. To ba misali kenan. To mu ya kamata musulmi daga Muharram shine kalandar musulunci na farko. To daga nan fa za a fara lissafi har zuwa wata na 12 da aka ta shan fama sati 3 da suka wuce akan maganar sallar nan. Daga wannan wata ke fara lissafi, ba kawai ai wata 8 baka san ma nawa ne watanni suka kama ba, wanne kwana 29, Wanne 30 baka sani ba, sai an zo Ramadana zuwa sallan layya a ta mushakil. To wannan kenan a taƙaice. Bisa wajibi ne zama musulmi mun yi ƙoƙari mun san sunanakin watannin, mun kuma ƙoƙarin fahimtar kwanakin su gwargwadon hali. A wannan kenan. To bayanin namu na yau wato kusan bayanai ne guda biyu. Na farko da zan tunatar da mu ne wato abubuwan da suka dan faru dangane da wannan matsalan sallah, wanda an yi bayanai wato da dama. Ba ina nufin za a koma kan wayannan bayanan ba ne. Wato abin da nake buƙata a nan so samu ne, to wato masu almajirai masu wa'azi a ka'ida na musulunci to ba kishiyoyi ba ne, inda har suna yi dan Allah ne. Kuma ba fa kowanne zai nuna gwaninta ba ne yana da ilimi ko ya iya larabci ba, inda dan Allah za a yi. Wato wajibi ne kowanne ya ƙoƙarin bayyanar da abin da ya fahimta iya gwargwadon fahimtarsa. Wannan yayi tsakaninsa da Allah. In yayi muwafaka ya samu lada biyu, in ya kuskure ya samu lada ɗaya. A shi sa aka samu sabanin fahimta, Allah da kansa ya nuna mana yadda za mu yi. Kaga shikenan ba maganan wato rigima ko tashi hankali. Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Shi kawo shart: in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ce: ya ku wanda kuka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Annabi alaihi salatu wasalam da'a. Yi wa Allah da'a, bauta masa shi kadai da jin tsoronsa shi kadai, yi wa Allah da'a kenan. Yi wa Annabi alaihi salatu wasalam da'a, yarda da shi, shi kadai ne manzo wanda Allah ya aiko maka, kuma shine manzon ƙarshe. Na biyu kuma ka yarda duk abin da ya zo da shi, kada ka shakka duk abin da Annabi ya faɗa ko ya aikata, kuma kada ka gaskata maganan wani kowa ya in maganan ta sabawa ta Annabi. Wannan shine yi wa Annabi da'a. Sannan ka ce kuma shugabanni a musulunci su ma a musu biyayya wacce ta dace da musulunci. In sun yi daidai a bi su, in sun karkace a musu nasiha, in sun ki a kawo su. Wannan shikenan. To shine Allah ce in aka samu dan rashin fahimta a cikin addini, to sai a mai da shi Qur'ani da hadisi. Wannan Allah nuna muna wato hukumar mu a musulunci, Qur'ani, in ba mu fahimta ba hadisai manzo alaihi salatu wasalam. Lokacin da Annabi ke da ransa, sahabbai su je su tambaye shi da kansu. Gashi nan yanzu baya nan, kuma ga hadisansa. Yasa a kamata yi in aka samu saɓani a samu wato hada wa'annan malamai ko kuma ce almajirai domin a tattauna sabuwa don a fahimci juna. Domin ba zan so in ji daɗi ba a ce malami ya yi wa'azi ya ce kaza, wancan kuma zo ya ce kaza, wancan ya zo ya ce kaza, kowa na ƙoƙarin ya warware dan uwansa. Gaskiya a fahimta ta wannan ba tsari ba ne na musulunci, kuma ba tsari ne na haɗin kan jama'a ba. Wajibi ne a tabbatar tun da akwai ka'idodi kuma akwai kwamiti, akwai jama'a musulmi, wani ya ce kaza, to in akwai ɗan rashin fahimta ga wancan bayani, wannan yana da wani fahimta, alhamdulillah babu laifi. Da ma ka musulunci gada tun zamanin sahabbai na Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi kan yi magana a gaban su yayi maganar, amma daga nan a samu sabanin fahimta tun a gaban sa. Sai za ke samun sabanin fasarorin hadisai. Wasu kuma hadisan shekagan sun yi kama a wurin tsari, amma sai ka samu an samu bambancin lafzi. To shiga hadisi ne guda ɗaya a samu wasu lafza kaman guda biyu ko uku sun bambanta a wasu guraren, kuma duk zaka suna hukunci ne akan abu ɗaya, kuma shi Annabi na salatu wasallam ya faɗe su. Yana iya faɗansa a nan, kuma gobe ko an jima in zai faɗa kuma ya faɗa da wani irin lafzi irin sa, jibi kuma misali. Sai ta yi lokacin da ya faɗi wannan wasu sahaban suna nan, sadda zai faɗi wancan kuma wasu suke nan. Domin saboda adalcin su shi su kawo lafzozin misali yadda manzo alaihi salatu wasallam ya kawo su. Kuma na iya faɗin hadisi guda ɗaya ma da yake shi Allah ba shi jawami'ul kalim, dunkulellar magana wadda take iya fasarori da yawa. Yakan yi magana guda, sabai kowanne da fasaran fahimtansa, kuma alhamdulillah kowa ya muwafaka. To kaga tun daga zamanin ana samun ire-iren wannan. Yasa sabanin fahimta musulunci, musulmi su iya fahimta ba wani abu ne sabo ba, ko ba wani abu ne wanda zai tada hankalin musulmi ba, ko ba wani abu ne wanda zai kawo fitina ba, in har musulmi sun san abin da suke yi kuma suna yi don Allah. Dama wani abu ne wanda yake da wuya fahimta ta zo ɗaya, ko da ko rana ɗaya kafe ku. Yanzu abin da fi zama alkhairi, ana tare uwa ɗaya uba ɗaya, kuma akasari malaman duk akida ɗaya ce. To a fahimta ta baya dacewa wane ce wane ya ce kaza a bai daidai ba, wane ya ce kaza bai daidai ba, alhalin wani da ya ce kaza nan an san shi, an san da yake. Kaga abin da fi zama alkhairi, yana da kyau a zo a taru a tattauna domin a fitar da natija. Wannan shine dalilin da yasa ake Yin kwamiti ko a ina a musulunci. Da za ba manta ba, lokacin da aka yi sallah na yi bayani dan irin wannan saɓani da aka samu. An zauna da malamai masu ganin kamata a sallah ran Talata da wanda suke ganin ya kamata a sallah ran Laraba. Kuma alhamdulillah mun fito da natija kamar da na bayyana a wancan sati 2 da suka wuce. To kaga wannan dama shine tsari na musulunci. Duk abin da za a tafi, ana son a tafi a dunkule, to an samu rashin fahimta zama za a yi, kowa ya kawo dalilansa. In kowa na da dalili sai a bayyana wa jama'a. In kuwa a'a, lallai an samu ne kuskure, sai a bayyana wa jama'a. Wannan fahimta ta shine daidai, maimakon wane ya bayani kaza, wane ya bayani kaza. Domin gaskiya na ji wasu bayanai a cikin wancan kaset na malam, ban ji daɗi ba, wasu bayanan da suka gudana a ciki wadda ban so a yi haka ba. Domin ba manta ba, lokacin da na yi wa'azi akan maganar sallah, lokacin ma sallah ba ta karaso ba, kwana 3 ga wata ne na zo ne magana akan yadda ya kamata ya sallah, ban ma tsawaita bayanai akan wannan ba. Ka gani, to da sati yake wurin wa'azi har na ji wani ya jefo wata tambaya wanda da wannan bawan Allah yana nan ina son da ya maimaita wannan, sai na ji abin da faɗa, ni ban san wannan ba. Ka gani, a cikin tambayoyin da ake wa malam a wannan rana, wani ya ce ya min tambaya ne a wannan rana, har na ce masa akwai hadisi Mu'awiya zamanin sa an yi sallah Arfa, kuma Madina an yi sallar Idi. Gaskiya dan Allah ga jama'a nan a shaida, ni ban san lokacin da na faɗi wannan ba, wai zamanin Mu'awiya. Na je kawo misalai dai, kuma magana Mu'awiya ma ina jin ba manta ba sallah ne na zo ne wannan ko da na yi bayanin Mu'awiya da dan Abbas da aka haifo Quraib saboda sabanin ganin wata, da kuma dan Abbas ya ce masa kowa annabi ya da kowa amfani da ganin sa. Lokacin na mace Mu'awiya, amma farkon wa'azin da na yi kafin sallah ni ba mace magana Mu'awiya ba a ciki. Ina fata fahimta, domin a cikin tambayoyi an yi tambayoyi da dama har abubuwa suka zo wanda ba su yi, domin Allah sa na ji kasatin ne, don na sha jin wasu ƙananan maganganu wanda ba zan iya aiki da su ba, amma wannan Allah sa na ji ne da kasatin, domin irin da siffan wa'azin ya tafi da kuma irin da wasu suka jefa tambayoyi, to she ban fahimta ba. Ka gani, wanda kuma ni duk abin da zan faɗa a iya fahimta ta nake faɗa, gwargwaron fahimta ta, ban iya cewa lalle ina ya kare, a'a, domin na san ilimi yawa ne da shi. Yasa lokacin da aka yi magana mutum bai gamsu ba, kamata ya yi karin bayani. Domin shi wasu masu tambayoyi suka ringa nuna cewa kamar bayanin da aka yi dai, to dai ba sai na tsawaita bayani akan wannan ba. To wannan dai ba su ba, bai dace ba. Wannan abin da ya kamata kenan, in dai har malami ya ji almajiri dan wasu faɗa abin da yake ga saba fahimtar sa, to ba kawai za a zo a sabar wasu maganganu ba, kamata a samu fahimtar juna. Zane abin da nake kira kwamiti, in so samu ya kamata a samu malam a zauna na masallaci lokacin da Allah sa lokaci yiwu, domin a tattauna a gaban jama'a, nan za a iya fahimtar na ne madogarin kowanne, wanne ne ya fi zama daidai, ko kuma kowa na kan daidai. Zai fi zama gamsarwa da wannan ya bani sa daban, wannan zai bani sa daban. Gaskiya ba zan gamsu da wannan ba. Zabin da ya kamata mafi alkhairi, haka Allah ya ce, in mun samu rashin fahimta mu zauna, mu almajirai masu karantar da jama'a da masu wanda muke karantar da su, kowa na da hankali kuma kowa alkali ne. In an yi bayani kowa shi amfani da hankalinsa bayan ilimin da malamai suka karantar da shi. Ina ga wannan ana buƙatar dinkewa malamai, wannan abin da ya kamata a yi kenan, maimakon magana ta kai kawo rabi da rabi. Wannan shine nasiha ta ga kwamiti da kuma sauran malamai masu wa'azi a masallatai. Ba rududu za mu ta yi ba, wani ya ce kaza, wannan ba hikima bace, ko wannan ba haɗin kai ba ne, ko ba shine gwaninta ba. Duk abin da mutum zai yi don Allah, Allah ya sani. Fakat manzo alaihi salatu wassalam ya ce ran tashin kiyama za a zo da mutane uku, domin su ne shugabannin duniya kuma su ne ran duniya: malami, mai kuɗi, mai mulki. Wannan su ne. Sannan na huɗu shahidi, wanda ya je wurin yaki, domin shi ake kai zarumi a fili. Manzo alaihi salatu wassalam ce da a zo da malami a tambaye shi, kai ilimi a duniya? Ce i na yi. Yace ya kai da ilimin naka? Ce na karantar da Alqur'ani, na yi wa'azi, na karantar da hadisai, na faɗi kaza da kaza, na ta ƙoƙari kamar da dai mai shi ke yi a duniya an zai na yi, zai faɗa a gaban Allah yayi. To da yake in Allah san niyyar sa, zuciyarsa ba don Allah ba ne, Allah ce ƙwarai haka kai, amma kai ne don a ce kai malami ne, kuma an faɗi a duniya, ladan ka kenan, a kai shi wuta. In ji manzo alaihi salatu wasallam ya ce iyakar ladan ka kenan. An face ba shakka a duniya an yabe ka, an ce kai wani ba dama, akwai larabci, akwai wa'azi, ai ba kaman sa, an fada an gama, an biya ka, a kai shi wuta. Allah sare mu. Manzo alaihi salatu wasallam ce a kawo mai kuɗi. Kai duniya ka samu kuɗi? Ce ina samu. Ya kai da su? A ai mun gina masallaci, na ba da taimako, na bar an gina makaranta, na kai wasu a Makka, ina biyan kuɗin makarantun wasu, ina taimakawa musulunci, na sai kai an yi wa'azi, ina ba da sadakoki, abubuwa ina ta yi, inda zakka duk shekara zan ba da, in azumi kama in taimakawa talakawa. Duk alkhairin da yake ta yi mutane na gani, zai fada duk. Allah ce ƙwarai gaskiya ne ka fada, eh kai kuma an gani, kuma dama abin da kake nufi a zuciyarka kana son a ce kana da ƙoƙari, kuma an fada a duniya an ji, a kai shi wuta. Allah ce malaku su raka shi wuta. Sannan kawo wanda ya je yaki fi sabilillah, shi ma ya je wurin yaki ne ya mutu, ya yi mutuwan shahada. To shi kenan ce kai ya kara a duniya? Ce yayi na bayyana zamanin annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi, ya nuna mana muhimmancin zuwa wurin yaki, kuma na tafi na mutu a can. Annabi ce ƙwarai kai, an ji Allah ka tafi, amma kai ne don a ce shi wuta. To Allah tsare mu. To wannan kaɗan kenan da misalin da nake so in yi mana bisa abubuwa Mu yi abubuwa bisa ikhlasi tsakani da Allah. To wannan kaɗan kenan da misalin da nake so in yi mana bisa abubuwa, mu yi abubuwa bisa ikhlasi tsakani da Allah. In mutum bai fahimta ba, wannan babu laifi ne karin bayani. A magana ta biyu, wato akan mata, wadda mun shiga wani yanayi ne wadda tilas wato da'iman mu yi tambihi ko mu tunatar da yan uwa hadarin da muke ciki, domin hadisin Annabi alaihi salatu wasallam ya tabbatar mana da wannan. Yace abin da zai halaka da al'ummansa bayansa mata ne. Ma taraktu fitnatan adarru lirrijali ala nisa'i. Wannan hadisi kawo min ba'di, ma taraktu min ba'di fitnatan adarru lirrijali ala rijali min nisa'i. Yace babu wata fitinan da ya bari bayan ya bar duniya da za ta cutar da al'umma ta halakar da su da ta fita mata. To akwai faɗin bayani akan wannan. To muka dubi rayuwar namu na yau, to kusan an karanta hadisi ne a wancan lokaci, amma mu zamanin mu wannan hadisi ke aiki, domin zamanin manzo alaihi salatu wassalam musulunci na tsaye da kafafuwansa, yana da kyakkyawan daurin gindi, shugaba na nan, ga Qur'ani yana da tasirinsa, yana nan da darajarsa kamar yadda aka sauko da shi, ana kuma aiki da shi kamar yadda aka sauko da shi. Domin haka ko ina shi sa lokacin abin da suke faruwa a yanzu ba sa samun daman faruwa a wancan lokaci, domin lokacin Qur'ani yana da martabansa a idon musulmi, domin ga wanda ake sauko Alqur'ani makusantansa kuma masu imani ne. Dama kuma Qur'ani risala ne, wasika ce daga Allah ya baiwa annabi karanta wa al'ummansa. Ma'anan manzanci kenan, risala ne, wasika ne na Ubangiji, constitution duniya da lahira ke cikin Alqur'ani aka baiwa annabi. Kisa da musulmi da kafiri da namiji da mace da aljani da mutum, gaba ɗaya rayuwar mu na cikin Alqur'ani, duniya da lahira. Har akwai wata mata, Ummu Hisham bintu Haris, tana fada ta ce ita yawan karanta Suratul Qaf da manzo alaihi salatu wasallam ke yawan karantawa a sallolin juma'o'i da kaman idodi da kuma sauran wasu wuraren tarurruka, har ta haddace wannan sura. Ta ce daga bakin annabi ne ta ji wannan sura har ta haddace, ba daga kowa ba, domin saboda abin da suran ta tattara na daga farkon halittar mutane har zuwa rayuwarsu, zuwa mutuwansu, zuwa tashinsu a lahira kenan, zuwa sakamako komawan kowa a gidansa. Suran ta karanta da abubuwa masu muhimmanci. To lokacin Qur'ani yana nan a matsayinsa Alqur'ani wadda ake shari'a da shi, wadda lokacin ba wadda isa ma ya takara da Alqur'ani. To yanzu an samu masu takara da Alqur'ani, ko da ga auren masu imani an san dai aikin banza ne, takara da Alqur'ani bai yiwa, amma ya samu tasiri a wurin wasu wanda ba su da hankali, har ana ganin ya kamata a kirkiro wani abin da zai amfani al'umma ba Alqur'ani ba. To gaskiya yanzu abin tausayi ne ga al'umma musulmi da muka samu kanmu a wannan yanayi, da muke da littafin da littattafan da aka saukar daga sama. Wa'ancan littattafan ma da ba su kai Alqur'ani daraja ba, ba ci mutuncin su ba kamar irin wannan, ma'ana ba a wulakanta su ba kamar yadda ake wulakanta Alqur'ani yanzu. Sai dai abin da aka yi, kafirai wa'ancan da munafukai sun caccanza wasu abubuwa daga ciki, domin su wa'ancan munafukai da kafirai suke wasa da Alqur'ani, ba littattafan kamar Attaura, kamar Zabura, kamar Injila, ba musulmin ba ne. Mu kuma yanzu a cikin musulmin ne ake wasa da Alqur'ani, hadarin kenan. A cikin musulmin ne aka mai da Qur'ani kamar tatsuniya, a karanta ne kawai, tarihi ne an wuce, amma ba zai amfani rayuwar musulmi ba, hadarin kenan. Shi sakacin na musulmi da rashin ɗaukan Qur'anin nasu da muhimmanci yasa kafirai suka samu dama har muka kai matsayin da muka kai a yau, har muka samu wato akasin abubuwan da aka karantar da mu. Wa'anda aka ce su zauna a gida, to yanzu su suke son su ban maza a gida su su fita, domin an ga an kawo tsari wanda su a ganin su yafi Alkur'ani, domin in a tsarin Alkur'ani ne kowa ya san matsayinsa. Abin da zan kawo wani misali, kamar kwana, ina jin kwana 11 ne da ya wuce, mun ɗan yi bayani akan wato wasu matsaloli akan aure da sauran matakai. To wasu sun zo sun yi wasu tambayoyi da kuma neman ƙarin bayani, har an buƙaci da mu je gidan rediyo a yi wani bayani wanda ba mu samu lokaci ba a wancan lokaci akan dalilan da ya sa muka yi wa'annan bayanai. To alhamdulillahi, wasu suna neman fahimta ne, wasu kuma dama ba su gamsu ba ne domin kamar an soki ra'ayinsu. Ka san shi kullum mai imani shi ne in aka faɗi gaskiya ko da laifinsa ne ke yarda kuma ya gode. Amma shi mara imani in an zo kan laifinsa haushin malami yake ji, kai wani malami ya cika zagi, wallahi ya cika zafi, ya cika kaza. A'a, wai an faɗi gaskiyan.
Shi sa kullun shi Alqur'ani, mai mara imani ba zai taba son abu da Alqur'ani balantana karanta. Wannan tun daga farko tashin kiyama haka ne. Yasa wurin karatun Alqur'ani da yanda ake karban Alqur'ani, nan ake gane masu imani. Domin shi mai imani, in dai Qur'ani ake karantawa, shi ma mai karatun kansa Qur'ani bai bashi ba, sai dai in wasa zai da hankalin mutane. Matsayinsa na mutum ko mai laifi, kullu bani adam khata, wani ruwaya kuma khata'un, wa khairu khata'ina at-tawwabin. Dukkan mutum mai kuskure ne, in ji Annabi alaihi salatu wasalam da kansa. Kaga wannan wasu malama suka ce shi ma annabin bai fidda kansa ba a wannan ruwaya, kullu shi ma na cikin mutane. Wasu suka ce a'a, baya ciki. Wasu suka ce a'a, annabi bai zunubi ne, amma yana kuskure ai, domin shi ke sa Allah ce masa me yasa kai kaza, kada kai kaza. Wannan shine kuskure dama, don bai san gaibi ba, zai yi wani abu shi na ganin daidai ne, alhalin ba daidai bane. Misali, ga lokacin da Abdullahi ibn Ummul Maktum ya zo ya musulunta, shi ko Annabi alaihi salatu wasalam ya taro manya-manyan kafiran Makka wanda yana sha'awan in sun musulunta za a samu nasara. Shi ga makaho ya zo zai musulunta, ya zo ya Rasulullahi, na zo ne musulunta. Annabi ya kawo da kansa. Kenan sai annabi ya dauka yana damunsa, domin yana ji da manyan mutane wanda suka musulunta za a samu dubban mutane su musulunta. Sai da annabi so yake wancan ya kyale, in ya gama da wancan manyan ya zo da tasa bukata. Annabi ya saurare ba har Allah saukar suratul Abasa. Abasa wa tawalla an ja'u ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu tasadda. Amma kashi Allah ce kalla innaha tazkira. A misali wannan kaga a ka'ida ta mutuntaka kuskure ne, domin Allah ya nuna masa cewa me yasa ya juya ma wanda yake shine bawan Allah mai imani ba yana sauraron kafirai, domin shi annabi bai san ba za su musulunta ba. Kuma Allah ya riga a cikin ilimin Allah ya san cewa waɗannan kafiran ko yayi da su ba za su musulunta ba, amma shi annabi bai sani ba. Kuma ba shakka yanzu a ce masalan yanzu wa'azin da muke yi da sarakunan mu suke yi, wa'azin da zaka shekara 30 kana yi, misali manyan sarakunan mu na arewa guda biyar, kowa ya yi wa'azi irin wannan na sunna kwana ɗaya, ya fi wa'azin malami shekara 20. Haka ne ko ba haka bane? Duk wani sarki, wallahi babban sarki irin wanda muke da su sarakunan namu, ya tashi ya tabbatar da sunna, wa'annan gargajiyan nan da miyagun dabi'un nan da fadawa da ba su da ilimin nan masu wahal da bayin Allah, duk kore su. A kafa kwamiti a majalisar sarakuna na addini, sarki ya tashi ya wa'azi akan addini, da kafir yayi magana kan musulunci ya tashi ya kare kamar da sarakuna musulunci suke yi, ka gani. Amma da yake ba sarakuna suke yi ba, talakawa suke yi, wasu ma a idan su masu wa'azi wulakantattu ne. Yasa kaga abin bai tasiri shi a zukatan masu imani. Yasa shi Annabi alaihi salatu wasalam lokacin yana sha'awan in wa'ancan manya sun musulunta abin zai yi nasara, shi yasa har ya juya ma wannan makaho baya. Allah ce masa me yasa yayi haka? To kaga wannan ya nuna kuskure ya faru anan. To ire-iren wa'annan sun fa faru lokacin da aka je aka yi wa munafikin nan sallah, Abdullah bin Ubay, wanda Sayyidina Umar yayi kokarin ya kare Annabi, ya je yayi. Annabi na gama sallan, Allah sako da aya kada ya sake. Abinda mutum ya kace kada ya sake, me kenan yayi? Ina fatan fahimta. Allah ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wata aya Annabi ya ci gaba da addu'a ga uban Sayyidina Ali, Allah sake sauko da aya: ma kana lin nabi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walau kanu ulul qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabu jahim. Kaga wannan duk abubuwa ne matsayinsa na mutum yake ganin daidan su yayi su, Allah ce masa kada ya sake. Wancan Allah ce kada ya sake wa munafiki sallah, kada ya sake zuwa wurin kabarin munafiki ya addu'a domin kafiri ne. Nan kuma Allah ce ko da uban mutum ne in ya mutu addu'a ta yanki. Da annabi da mu'minai bai yiwa su nemi Allah gafarta wa dan uwansu ko iyaye, ɗaya daga cikin iyaye wanda ya mutu kafiri, bai yiwa. Amma mai shi na da rai za ku roki Allah, Allah shirye shi, ka ta addu'a, wannan yayi. Amma bayan ya mutu in ka ce Allah gafarta masa, kai laifi, Allah ya hana. Misali, ina fatan fahimta. To wannan ne manzo alaihi salatu wasalam da yake kullu bani adam khata, ko kuma ruwaya kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Malamin zaka ce har shi ma alaihi salatu wasalam ya shiga matsayinsa na mutum, cewa dukkan mutum mai kuskure ne, amma wai da suka bi zama mutanen kwarai masu tuba, ba sa dogewa akan laifinsu. Mutum ya ga kuskuren sa maza shikenan, kamar da hadisi ya tabbatar, ittabi sayyi'at hasana tamhuha. In ka aikata mummunan aiki, hasana nan da ake magana istighfari. In ka aikata mugun aiki, ka yi maza ka tuba, domin kada ka jinkirta tuban, baka san lokacin mutuwa ba. To wannan kenan. A shi sa sai muka samu kanmu a wannan yanayi wadda muka dubi rayuwarmu a yau, to lallai ya kamata musulmi mu sake binciken Alkur'ani da kyau. Mun san shi, maluma suna karanta mana shi muna ji, to dan Allah mu sake Mu sake lura da Alqur'ani, lura na itibari. Allah ce: "Afala yatadabbaruna alqur'ana law kana min inda ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera." Ka gani, afala yatadabbaruna alqur'ana, duk wannan kalma. Amma Allah ce, me ya hana, yaya mutane ba sa iya tunani da Alqur'ani ne? Ya ba sa tsokaci da la'akari da irin karantarwa Alqur'ani? Me ya same su ne? Ba sa gani da daga wani Allah Qur'ani yake, wani ne ya faɗa ce kaza, da an samu kuma faɗi abin da ya fi wancan ko abin da ya kasa na wancan, a tar gingimu na wani daidai, wancan ce nashi ne daidai. Amma da yake daga Allah ne, guda ɗaya ne tun daga farko har ƙarshe, babu kuskure kuma ba yiwa a gyara, kuma duk abin da ke ciki daidai ne, to bai ishe zama shari'a ba? Ya kamata musulmi mu dawo mu koma wurin malamai dan Allah su sake fassara mana Alqur'ani da kyau. Kuma sauraro ba kawai ana tafsiri an karanta an fassara ba, mu ringa tunani ƙwarai, tunani na lub a cikin ayoyin Alqur'ani, sannan mu kwatanta su da rayuwa, mu ga hadarin da muke ciki, sannan mu dawo mu fahimci abin da nake nufi na sakaci da Alqur'ani da musulmi suka yi. Domin sakacinsu da Alqur'ani, rashin sanin muhimmancin sa, wa khasatan ma akasari rashin sanin ma'anan ayoyin, yasa ba ɗauke shi da muhimmanci ba, yasa ma har ake kawo wasu abubuwa ko wasu zantukan mutane har yake karbuwa a wurin mutane. Abin da ya kawo wannan mada, wani ne ce ya karanta littafin wata mata, ban san kowace mace bace don bai ce min gata ba, ta nuna matsayin mace a addini. Wasu na littafin nan, matsayin mace a addinin Musulunci, wasu littafin kenan. To ko a nan kasan ne ta rubuta littafin ko a wata mace wata kasa ne, ban sani ba. Ya dai ce ya karanta littafin wata mata. To bayani dai a ciki a taƙaice, ya ce matan ta yi bayani a cikin littafin wadda shi a fahimta zuwa na abubuwa yana ga ko suna yiwa, amma a auna da Musulunci matsayinsa da karanci mai ƙarancin fahimtar addini Islama ya yake. Ya ce matan ta ce a cikin littafin ta, wato da mace da namiji matsayinsu daidai, duk mutane ne, bayin Allah ne. Na farko kenan, wato daidai suke, babu fifiko kan wani da wani. Wai ta yi hujja da Allah Tabaraka wa Ta'ala na faɗan cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wai nan ta hujja da wannan. Allah ce mutane maza da mata, a taƙaice dai ba sai an tsawaita ba, mun halice ku daga namiji da mace, ko mun sanya ku lardi lardi daban-daban, yarurruka daban-daban don ku san juna. Duk dai ba nan take ba, ba fari ko baki ko yare ba, mai dai girma a wurin Allah mai tsoron Allah. Sai yasa wai ta ce da mace da namiji duk ɗaya ne. Na farko kenan. Sannan wata ce duk abin da namiji zai iya yi, mace ma tana iya yi. Yasa ana toyawa mata hakkin su ne da ake kaskantar da su. Musulunci bai kaskantar da su ba, Musulunci ya ba su martaban su. To na biyu kenan. Sannan na uku ya ce wajibi ne matsayin mace, matsayin ta kuma musulma, abin da za a baiwa namiji a wurin gado shi za a bata. To nace to wani aya ta kawo, a wace aya ta kawo a nan? Tun da gashi dai kusa kusa da Allah cewa lizzakari mislu hazzi unsayaini. Ka gani? To wa'annan abubuwa dai, ko da musulma ce a fahimta ta, to gaskiya ba ta fahimci addinin ba, ko kuma dai munafuka ce, ɗayan biyu. Yana yiwa musulman ce ba ta san addinin ba, ko kuma munafuka ce mai fada da addini ne. A wannan abubuwa, in ba a manta ba, a nan ƙasashen ma akwai wasu mata ciki na wasu matan musulmi da suke rubuta wasu littattafai akan ire-iren waɗannan matsaloli, ba can zan koma ba. To ire-iren waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da ke encourage din mata kan takara da maza, rashin aure, rashin haihuwa, domin sukan ce shi yasa ma aka ce a yi family planning, domin mace tana zaune gida tana ta haihuwa, ai ta zama babyness, tana zaune tana kiwon iya, za ta samu damar yancin fita waje. Sai za in ba ta haihuwa ko ta zama daidai da namiji kenan. Eh, to ban sani ba ko ba ta haila ko ban sani ba. Ka gani, saboda wuta in ba san addini ba. Ina fatan fahimta. To ire-iren wannan littattafai sun yawaita a makaranti ne, musamman kamar university, wanda akasarin musulmi matasa maza da mata yan boko sukan karanta wa'annan littattafai. Wasu wanda addini bai ratsa su ba sosai sukan yarda da wa'annan abubuwa, mu ta samu mushkiloli. Yasa so da dama za ka ga mace zaman ta gida ya gagara, har mace ta kasa gane ina ne za ta iya tafiya a Musulunci, a ina Musulunci ya yarda ta tafi, a ina ne ko da mijinta ya ce ta tafi ba damar ta tafi. Domin akwai inda mace za ta tafi ma in ta gagar mijin ba ma sai ya yarda ba, ko yana so ko bai so za ta tafi. Sannan kuma akwai inda mijin zai ba da izini a tafi, dama ana son tafiyan. To a Musulunci ko da miji ya ba da umarnin a tafi, in ta san addini, in Allah bai yarda a tafi wurin ba, to ba da ta masa da'a, ko ba za ta je ba. To wa'annan abu ya kamata mu fahimci wannan. Yasa in ba manta ba, lokacin da aka kirkiro ministry na mata, Muka ce to mun fada wata babban halaka kuma. Eh, ba ma kirkiro ministry na mata ba, ya muka kare da su, ya muka kwashe da matanmu na Better Life? Sai kuma aka kirkiro musu ministry su cika ransu babu baka kenan, an ba su engine su kirkiro abubuwa. To wannan halaka ta samu musulmi, domin mu ya shafa. Kafiri ba abin da dame da wannan, ko a yi ministry of mata, ko a yi ministry dabbobi, ko a yi ministry kasa, oho, shi da ma bai da shari'a komi. Abin da ke da kyau a wurin kafiri shine mai kyau, ko da Allah bai so, ba abin da damai. Abin da bai da kyau a wurinsa, ko da aikin aljanna ne, shine bai da kyau a wurinsa. Kafiri kenan. To shi musulmi ba haka ba ne. Abin da Allah ke so shine dole akan musulmi kai, ko baka jin daɗi. Abin da Allah bai so, jiya da kake son abin, tilas ka hakura da shi. Wannan ita ce ibada. To shi aka ce an baiwa mata ministry, yanzu kuma ya rage? Shugaban kasa kenan ake nema. Shi aka ce matan suna kirkirowa a cikin ministirin su, suna bukatan a tabbata a cikin shari'a, wato ya zama doka a cikin tsarin kasan nan cewa ya mace ba za a yi mata aure ba, in ma musulma in ma kafira, shi ta shekara 18 ko sama da haka. Na san akasarin mu nan mun san wannan ko mun ji. Yanzu ana ƙoƙarin a tabbaka wannan ya zama doka. To dan Allah, da su ake wa'annan shawarwari? Kullum mun tashi magana a sha ce musulmi suke da yawa. Dan Allah, in musulmi ke da yawa, a fara wannan shawara wanda kwata-kwata ya saba musulunci. Na farko, manzo alaihi salatu wasalam ya aurar da ƴarsa tana shekara 9 zuwa 10, ita ce Fatima, da Sayyidina Ali, ya aurar da ita ga Sayyidina Ali. Mu fahimci wannan a musulunci kenan. Ko manzo alaihi salatu wasalam, Allah nuna muna cikin Alqur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sai ce liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Karshe ce wa zakara Allah kaseera. Ka gani? To Allah ne da kansa ce mu mu'minai, Allah ce lalle ya zama wajibi akan mu mu kwaikwayi rayuwar annabi da yanda ya gudanar da addininsa da rayuwarsa tun daga farko har ƙarshen mutuwansa. Allah ce lalle, sai kawo harfin tabbatarwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi. Koyi ba na yaudara ba, ba na wasa ba. Tilas mu kwaikwayi ɗabi'un annabi, domin wani mai hikima, wani mai hazaka, wani mai basira, wani likita, wani waye, duk bai kai rabin rabin annabi ba. Ba a yi irinsa ba ko ba a yi ba, ya fi kowa fahimta. Shi abin da zai cuci mutum, annabi ya fi kowa saninsa, domin shi ke samun karantarwa direct daga Allah, kuma Allah ya garanti sa sannan ƙur'uka falatansa. Abin da ka karantar da shi kamar rubutu ne akan dutse, ya tabbata ko shekara 100 ne, kamar yanzu aka sauko da shi. Ni yanzu zan karanta wani hadisi da gida in nazari, kafin zo na manta da shi, sai yanzu ina inda bayan na san shi. To shi manzo alaihi salatu wasalam, hatta baiwansa ma yana ganin bayansa kamar da ke ganin gabansa. Na san dai duk duniya, hatta malamin boka wancan lalatacce da yake ƙarya yake ganin gidan wani, bai ganin bayansa. Shi yana ikoyi, ke kana aiki in yi sata ka zo ya gaya ma barawo. Kuma da za ka zo ka tsaya bayansa, bai ji muryanka wallahi, bai san kowa ya bayansa ba. Amma ya san abin da ke wata unguwa, ka san mai da wawa jahili wawa. Yasa ko shi kullun jahili an mar sata, shi an mar sata guda biyu. Shi an mar sata ₦100, ya kuma zo wancan malami ya masa sata ₦50. Ka san wanda malami ya fi ciwo. Da wancan barawo ka ga baki idon sa ba nan daga kuɗin, shi kuma wannan malami kowa na idon sai sata. Jahili kenan. Ai ka zo wancan barawo ya dai hikima, don a bayan ka zo ɗauki, ya san ka gani ba za ka yarda ba. Wannan kuma a gaban ka zai ce kawo ₦50 ya kama ba barawo, ko bai san gidanka ba, bai san barawo ba. Kai da kaje kuɗin ka da gidan ma kai baka san barawo ba, shi zai kama barawo, ka sake ba da ₦50, ka ga mata ta biyu. Ga barawo sosai kuma ga barawo mutum wanda mai cin maciyi amana. Allah sauwake. Ina fata mun fahimta. To ire-iren wani abubuwa wajibi ne mu fahimce su da kyau. Shi sa manzo alaihi salatu wasalam da Allah ce mu koyi da shi, ba don komai sa ce mu koyi da shi ba, domin koyi da shi nan zaman lafiya yake, kuma nan sawaba take. Shi sa manzo alaihi salatu wasalam ya aure da ƴar cikin sa shekara 9, wani riwaya kace shekara 10, a wasu riwaya maka ce shekara 6. Jo an samu saɓani, sai dai an ce tare wannan shekara 10 ko 9. Ala ayi halin, mukaddara an aurar da ita shekara 10, don shi yafi yawa, don babu khilafa kan an fi shekara 10. An aurar ta shekara 10, kuma yar annabi alaihi salatu wassalam, kaga aure shekara 11 ko 12 yana cutarwa da annabi yayi na 10, wanda in abin da zai cutar da al'umma ya fi kowa kinsa. Allah ya yabe shi a cikin Alqur'ani inda Allah ke cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum. Mu duba wannan da kyau, azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ka gani, Allah ce lalle manzo ya zo daga cikin ku ko mutane, ya ce duk abin da zai wahal da al'umma, annabi wallahi ko tuntube mutum zai yi musulmi, annabi yana jin ciwo ƙwarai. Annabi bai son a ce an samu mutum ɗaya daga cikin al'ummarsa wallahi ya shiga wuta.
Bai son a ce an samu wani daga cikin al'ummarsa wani ya ma wani sata. Bai son a ce cikin al'umma wani ya mari wani. Bai son a ce cikin al'umma wani ya nemi matan wani. Bai son a ce cikin al'umma wani ya ci amanan wani. Abin da zai takura muku Annabi bai son sa. Allah ce makwadaici ne ƙwarai, yana kwaɗayi akan mu ƙwarai, tsananin kwaɗayi ga duka mun shiga aljanna. To don Allah, in aure shekara 10 na cutarwa ne, bai ga mana sai aurar da ƴarsa don mu koyi da shi. Na farko kenan. To ba ƴarsa ba, shi kuma ya auri ƴar shekara 6, ta tare gidansa shekara 10, don shekara 9 da ƴan watanni bayan an koma Madina. Ita ce Aisha ƴar Abubakar. Shi Annabi ya aurar a shekara 10, shi ma ya aura a shekara 6 zuwa shekara 10. Kuma Allah ya karantar da mu mu kwaikwaye shi mu musulmi tun daga sahabbai har tashin kiyama. Wannan garanti kenan daga Alkur'ani, wanda magana ce daga Allah. Duk wani mai hikima sai dai yawa jahili ko wanda bai da imani hikima, amma bai iya musulmi hikima kan wannan aya. To shi gashi an waye gari kirkiro wannan ministry ya kawo, mata suna gani wai an aurar da iya 'yan shekara 8, 'yan shekara 10, 12, wai zai cutar da su. Yasa a mai da aure shekara 18 ko sama da haka, domin kafin lokacin sun zama gwanaye, sun gwanance, sun iya zina, sun ki aure, sun kara fisarewa, domin dama ana cusa musu ra'ayoyi a makarantu na kin aure da kin haihuwa da kin musulunci. Yasa in ta shekaru 18 zuwa 20, kin musulunci da akhlaqul Islam, su ne ɗabi'un musulunci, ya ƙara ginuwa a zuciyarta. Lokacin ko za a aurar da ita ma, da a aurar da ita da kada a aurar da duk ɗaya. Ko da an aurar da ita ma tana da maza da yawa, ko da ba a aurar da ita ma duk ɗaya, misali kenan. Amma ƴar ƙarama shekara 10 wadda ba ta da hankali mai yawa, wanda in tana son mutum ma ba ta iya gane ainihin soyayya wadda za ta amfane ta da wanda za ta cutar da ita. In za ka ce ƴar ƙarama ubanta ya nemi mata miji, ita bazawara mai wayo, ita kuma ta nemi makanta misali. Shi yasa musulunci ya a aure da yariya tana ƴar ƙarama ta buɗe ido a gidan mijinta, shi ta samu good control, ta zama mai hankali, mai basira, mai da'a. Musulunci kenan, ta girma a gidan mijinta. Sai a ce wai in aka aurar da su ƙanana haihuwa na damun su, wannan kuma ba gaskiya ba ne. A cikin su kuma likitocin kuma sun ƙara bayani a can gefe, sun tabbatar wallahi wannan ana yi ne don a rage haihuwa, amma ba gaskiya ba ne. Mun samu wani likita, malami likita ne, an tambaye shi wannan da kansa ce wannan wallahi ana faɗa ne don a rage haihuwa, amma wallahi ba gaskiya ba ne. Ya karanci wannan biology da menene duk. Aka ce dan Allah faɗi gaskiya, dokta musulmi ne, menene hikiman da ke cikin cewa in aka aurar da ya shekara 12 zuwa 13 in ta zo haihuwa zai wahal da ita, ko kuma a'a yana cutar da bayanta da mahaifanta? Ya ce wallahi ba gaskiya ba ne. Ya ce dama wannan an kawo shi ne domin kawai don a rage haihuwa, amma wannan babu abin da yake kawo wannan, sai dai in mace tana da ciki. Ya ce ko ba 'yan shekara 13 ba, ko 'yan shekara 30 ne, in mace ta yi ciki ya zama ta rabu da mijinta kwata-kwata ba su sadu ba, wurin haihuwa shi ta wahala. Wannan musulunci ya confirm wannan, su ma likitoci sun confirm. Yasa al'adar mu musamman mu Hausawa ita ce mummunan al'ada akasari, musamman auren haihuwan fari. Da an aurar da yariya ta yi ciki wata 2 sha kai ta gida ta haihu, ta rabu da mijinta kenan. Tilas a wahala wurin haihuwa, ba daga yaranta ba ne. Duk wanda ta balaga ta isa ta yi ciki, to wallahi ta isa haihuwa a musulunci, sai dai baka san addinin ba. Domin Allah ya fi ka sanin hikimar da ke cikin haihuwa, ya kuma fi ka sanin wacce ita ta haihu, kuma ya bata ciki. Ya zaka ce bai yiwa ta haihu? Kai mutum kamana ajizi miskin wanda yi ni da kai, ya kuma san matsayin mu, ya san matsayin 'yan shekara 10, ya san matsayin 'yan shekara 20, ya sa 'yan shekara 10 ta ciki, ka yi wasa da shi? To wannan problem din mu kenan mu. So da dama in mace tana da ciki ba ta saduwa da mijinta. Wasu mazajen kuma wasu wai in matan na ciki su ba sa saduwa da su, sai ta jin haushin matansa. Wasu na da irin wannan dabi'a, wannan mutunci bai da shi ba. Don wannan ya kamata mu gane wannan yana daga cikin abin da ke cutar da 'ya'ya mata wurin haihuwa, rashin saduwa da namiji in tana da ciki. An kai yariya wata 3 da ciki har sai wata 6 misali, in mai haihuwa wata 9 ce, kaga wata 6 ba tare da namiji ba, dole ta wahala wurin haihuwa. Amma wallahi ko da 'yar shekara 10 ne in ta ciki a gidan aure, in Allah kaddara ta ciki, suna tare da mijinta, suna saduwa wurin haihuwa, in an ba dai wata jarrabawa daga Allah ba, ba wahala insha Allah. Likitoci sun confirm wannan. Kisa abin da nake son jawo hankalin musulmi, na farko dai mai ansa sunan musulunci a kasan nan bai kamata yarda da wannan ba. Dama mu riga mu mun tabbatar mu ba da mu za a yi wannan ba, domin ko kaɗan ba za mu yarda da wannan ba, ko ba za mu yi da'a ga wannan ba. La ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Ba zai yiwu kai wa wanda bai wa Allah da'a da'a ba, wanda ya karanta ayan Alqur'ani ya fada da Allah, ya fada da Annabi alaihi salatu wasalam, ya fada da Qur'ani, ya fada da musulunci, to ko wane ne a duniya ba za ka yi amfani da da'ansa ba, za ka yi masa da'a ba. Yasa dama wannan mu ban da mu a ciki. Yasa duk musulmin da yake shi ma musulmi ne na ƙwarai bai kamata a ce da shi a ciki ba. Shi yasa in za a yi wannan doka, muna ba da shawara ga wakilan musulmi da suke can, in sun yarda an sa wannan, lahira sai Allah kona su.
In an yi wannan shawara da su musulmi, matsayinsu na musulmi, amana ne aka ba su. Dama manzo alaihi salatu wasalam abin da faɗa kenan, hadisi mai ban tsoro, ya ce abin da za a fara daukewa a cikin al'ummar amana. Yace amana ita za ta fara karanci a cikin al'ummar musulmi. Mu dubi halin da muke ciki a yau. In an ce amana, kada ka ɗauka sai kuɗi kadai. A'a, sai abin da za ce ma wani ga abu kaza, ko magana ce mutum ya amince ma gama, to dole ne ka bashi kada ga kowa, amana ne. Kuɗi amana ne, kaya amana ne, mace amana ne, duk dai amanoni. To manzo alaihi salatu wasalam ya ce abin da zai fara karanci, za fara daukewa cikin al'umma, hiyar amana. Amana za fara daukewa. To kaga a amincewa musulmi, babu wata amana da suke musulmi mu tada mutum 100 ko 200 mu tura su a majalisa tare da kafirai su je su kare kafirci, su ci addini. Babu cin amana da ya wuce wannan. Shi sa wannan musulunci bai yarda da shi ba, mu ko musulmi ba mu yarda da wannan ba. Yasa in ma za tabbaka wannan ya zamo ba'adiyya ne, kafirai in sun yarda da wannan, mu ba abin da dame mu, mu ban da mu. Mu muna nan akan tsarin mu na musulunci, domin tsarin mu yafi bauta wa kasa, yafi hidiman kasa, yafi aikin gwamnati, yafi komai. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ya halice mu ne don mu bauta masa, bautan kuma bai ce kowa ya yadda ga dama ba, ya mana tsari. Yasa mu a fahimtar mu, komi irin ayyukan da muke ma iya bin tsarin ayyuka wanda ake yi wanda bai saba ba, amma abin da zai shafi aqida da shari'ar mu, to gaskiya wannan yana da wahala, ba za mu yarda da shi ba. Wannan ya saba wa ka'ida, wannan kuma zai tabarbar da wato akhlaq da bi'a ta ƴaƴan musulmi, wanda gaskiya musulmi mu yi hasara kada mu yarda da wannan. Ko masu ba da wannan shawarwari, mu yi ƙoƙarin ba da namu shawarwari kada a yarda da shi. In ko aka zartar da shi, to gaskiya an nemo fitina kenan, domin musulmi ba zai yarda da wannan ba. Za matan musulmi su yi hasara. Wajibi ne mace musulma ta san ina ya kamata ta tafi. Kaga ko da yaushe ana canji system, wancan Better Life, wannan kuma family support program. To family supporting program nan a musulunci me ma'anansa? In muka dubi wannan, inda gaskiya family supporting program ne, to da yadda musulunci yake dina shine family supporting program. Amma wannan family destroying program ne, family destroying program wallahi. An wannan an halakar da dabi'ar ƴaƴanka gaba ɗaya da matanka. Misali, kai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce alaikumul wadud alwaluda. Wannan wurin aure kenan. Manzo alaihi salatu wasalam ne ya ce in za ku auri mata, ku auri masu haihuwa wanda kuma suke son ku, kuna son su. Haka ba suka tambaya, ya za mu gane mai haihuwa ya Rasulullah? Yace alama in gidansu ana haihuwa, misali an haife su da yawa, shine alama, domin gaibi ne. Wannan alama ce. Yana yiwa ita uwar ta haife su da yawa, ita Allah kaddara mata ba mai haihuwa bace, ko kuma a haife ta ita kadai to ta haihu. Amma dai manzo alaihi salatu wasalam, maluman da suke mana bayani da yake komi Qur'ani da hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam suna tafiya daidai da zamani. To wallahi sai na fahimci kamar wannan hadisin, wannan yana fada ne da family planning. Wannan hadisi inda zaka san Annabi alaihi salatu wasalam Allah ya karanta da shi abin da zai faru bayan sa tashin kiyama kenan. Shi yasa in muka dubi waludan nan, kaga Annabi bai san gaibi ba, ya zaka san mace mai haihuwa? To ku auri matan da ba sa family planning, inji Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan ku dubi wannan hadisi da kyau. Macen da ta haihu ɗaya biyu ta ce ta gaji ba ta haihuwa, ba matan mu'mini ba ne, inji Annabi. Shi yasa wannan hadisi shi yayi daidai da masu son family planning. Alaikumul walud alwaduda, ku auri mata masu haihuwa. Ko da ta fi ai 20 ne, in Allah ba ta, tana nan domin baiwar Allah ce, kuma ta san da ita da mijinta da ƴaƴan duk bayin Allah ne. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ce ƴaƴan naku mu ne masu azurta su, sannan ku, inji Allah. Shi sa macen da za ka aure ta, wata ma wai hashar da take yi, kai ina son gaya ma, ni ba na haihu ba an gama ba, don gaya ma, sai ce ya yarda. Kaji kai, subhanallah, kaji wannan wai sharadi ake kafin a yi aure. Wai ta gaya masa ita ya bi kawai take so, da ta yi ta gama. To Annabi ya ce kar ka aure ta. Wannan hadisin ke ai Annabi ya hana mace da za ta ce ga abin da nake son haifa, wannan ba mu'mina bace, fasika ce, ba aurenta. To shi sa manzo alaihi salatu wasallam ya ce tazawwaju wa tawalladu fa inni ukasirun bikum al-ummama. A wani hadisi ya ce yawm al-qiyama, ku ya auratayya ku hayyafa domin in yi alfahari da yawan ku a tsakanin annabawa a tashin kiyama. Shi kuma yanzu aka zo ana fada da aure, ana fada da haihuwa a musulunci. Gashi yanzu kuma ana tura aure daga shekara 12, 13, 14, an tura shi zuwa 18. In mun bari wata za ce ta shekara 25, sai ta gama university ko? Wallahi sai a ku bari ku gani, in tafiya ta tafiya, an yi shiru sha ce to sai ta shekara 25. To shekara 25 ba ta zama zuwa ba. Wata ta haihu biyar a gidan aure shekara 25, ko ba shi ba ne? Wata mai 25 ta haihu aya biyar. To ina fata mu iya fahimtar wannan. Yasa a musulunci, wuraren da musulunci yarda mace ta tafi kayyadaddu ne. Musulunci inda yarda mace ta tafi kayyadaddu ne, ba kamar namiji ba. Ita mace a musulunci na farko, in akwai guri da aka kebe ma mata, an yarda ta je masallaci. Mu dubi a duk ibada babu abin da ya martaban sallah.
Amma har sallah ma Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna mace ta sallah gidan tafi. Wannan hadisi na cewa la tamna'u ima Allah masajid Allah, amma ya ce me? Wa buyutihinna ahaqu bihinna. Ka gani, ya ce mata kada ku hana su zuwa masallaci in akwai gurin da za a kebe musu, babu fitina, matsayin su daban, matsayin maza daban. Amma yin sallan su a gidaje shefi. Wa buyutihinna khairun lahunna, afwan, ya ce ahaqu bihinna, wa buyutihinna khairun lahunna. Manzo alaihi salatu wasalam ce dakunan su, sallan mace a cikin ɗakin ta shefi je masallaci lada. Dole mu wannan, mu matsayin muhimmancin masallaci a ban kasa da matsayin masallaci a gurin Allah. Amma matsayin mace da illar fitanta, in har akwai gwamayya tsakaninta da maza ko kuma akwai inda za a dan gano juna, to manzo alaihi salatu wasalam ce ta sa gidan ta yi sallah shi filada. Wannan masallaci in akwai an keɓe guri an yarda. Kamar aikin haji, wajibi ne mace ta fita ta je aikin haji in sharuɗan da ke zama wajibi a kanta sun tabbata, wajibi ne ta fita ta je aikin haji. Wajibi ne mace ta fita ta je makaranta. Wannan aka ce ko da mijinta ya yarda ko da bai yarda ba, domin wannan ba hakkinsa ba ne, hakki ne na Ubangiji, wajibi ne kuma akan ta matsayin ta baiwa Allah. Don Allah ce dole a bauta masa, bautan kuma sai an yi ilimi. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ya ce talabul ilm faridatun ala kulli muslim wal muslima. Yasa wajibi ne mace je makaranta. Mun samu uku. Wajibi ne mace in har an dan kwana biyu an yarda ta fita ta je ta ziyarci iyayenta da yan uwa wanda suke an tabbatar yan uwanta ne, musulunci ya yarda. In an tabbatar da cewa babu fitinan da za ta faru, ko a gidansu ne a musuluncin ku, a gidansu aka tabbatar in ta je akwai abin da zai bayyana na fasikanci, to annan ma an hana mijinta ba ta da mata, ko gidan ubanta ne. An tabbatar ta je gidansu shirka zai bayyana ko kafirci ko wata al'ada ko a tusa mata ra'ayin bid'a, to musulunci ma bai yarda ta tafi ba, in ji wasu malamai. Wasu malamai suka ce to mijin ya raka ta su tafi don a je a gaisa da su, tunda ko uba ko uwa kafirai ne, an yadda a je a gaishe su, amma kar a zauna, domin cuɗanya da wanda ba musulmi ba haramun ne. Matsayin da an kwato ta daga gidan iyayenta an aurar da ita, ta je ta sadar zumunta na matsayin tana su ko da kafirai ne, amma ba za ta zauna ba, domin dabi'a musulunci ya bambanta da dabi'an kafirci. Yasa ko da kafira ce ta musulunta ta yi aure, alhamdulillah, an yarda ta gaisa ta sadar zumunta. Sannan an yarda mace ta je ta'aziyya in an yi mutuwa, wannan ko ba yan uwanta ba ne, musulmi musulmi ne ko musulma Allah ya warsuwa, wannan an yarda a tafi ta'aziyya, wannan musulunci ya yarda. Sannan kuma in an yi haihuwa musulunci ya yarda a je a yi barka, musulunci ya yarda in babu fitina shi ma, ina fatan fahimta, domin wannan abun alheri ne ga musulunci in mijin ya yarda. Amma wannan kuma ba dole, in mijin bai yarda ba to wannan ba ma ba wata magana. Amma in mijin ya yarda ta je ta yi barka da minti 5 10 an yawa, ta taso ta dawo, musulunci ya yarda. Sannan tilas ne mace ba ta da lafiya a kai ta asibiti a je a mata jinya, wannan wajibi ne. In lalurar ta kai ko ba mijin ne abin ya zama wajibi, tilas wasu bayan Allah su taimaka a kai ta mata jinya, musulunci ya yarda. Ina fatan fahimta. To wa'annan a ka'ida na musulunci kamar da malaman sunna suka yi bayani, ina jin ba wuce wurare shida ba ko bakwai ko? To a musulunci inda mace take zuwa kenan. Amma suna, buki, taro, wannan gaba da dabi'a ce ta irin Yahudu da Nasara da kafirai. Babu inda ake taron mata a haihuwa. Da an yi haihuwa a gidanka, gidanka ya zama gidan buki, nan kowa za su kwaci, za su zo ta wuni, sai gume unguwan nan duk a gidanka zai kare, rabin zunubi a kanka. Wani ba za a bar gidansa ba sai an gama da buhu huɗu ko uku, da sahi a ci, da rana a ci, da dare a ci. Shi na ganin wai Allah wadata shi ni'ima ne, haramun kake ce da sunnan. Domin barowa gidajen mazajen su zo gidanka haramun ne, laifi naka ne. Iza ai hatara wallahi, kada ka yarda matanka ta haihu, matan mutane zo suna cika gidanka, suna wuni a gidanka, babu shi a musulunci. Amma an yarda da barka, don Allah mu gane wannan. Kowace ta je ta yi gaisuwa, an daɗe minti 10, mai ma zai sa take minti 10? Domin mai haihuwa kamar mara lafiya ce. Manzo alaihi salatu wasallam ce in an je gare mara lafiya kada a daɗe. Ba a son in an je gare mara lafiya a daɗe, a'a. Da ka gaishe shi, in akwai abin sadaka an yi da kamar sadaka, ko da mai kuɗi ne ya fi ka kuɗi, ka yi masa sadaka, ibada ce kana da shi, ko naira 10 mai miliyon ka bashi in kana da shi, in ba ka da shi ba dole ba ne. Ina fatan fahimta. Sai dai in matan da ta haihu akwai lalura kanta na rashin lafiya, ba za ta iya yin komai ba, ba za ta iya makanta wanka ba, balle dan da aka haifa ko yar, balle za ta yi abinci. To wannan in babu makwabta musulmi gidan ko kusa, babu laifi wani musulmi bawan Allah ko wasu musulmi biyu su tura matan su biyu su je su taya ta aiki, wannan musulunci ya yarda. Don musulunci ya yarda ta'awun, taimako a tsakani, maza ku taimaki juna, mata ma ku taimaki juna, wannan an yarda. Amma a je a yi zango a gida, da safe ba a dawowa shi ƙarfe 6 na yamma, Wannan haramun ne, bid'a ce muhaddasa a musulunci, babu shi. Ballantana kuma ran kwana 7 kuma a ce a taru gidan suna, wallahi wannan babu shi a musulunci. Mata, wannan babu shi a musulunci. Wanda suka bar matan suka tafi, da wanda matan ta haihu aka taru a gidansa bai yi magana ba, duk sun taru a cikin hushin Allah. Haka kuma ranar aure, mata babu abin da suke tabukawa a wurin biki. Mu iya gane wannan, har gaba dai aure ya zama na mata. Ce ga maza an zo masallaci minti 15 an ɗaura aure an gama. Misali irin masallacin Ahlus Sunna, domin masallacin sunna ne ɗaura aure bai wuce minti 10 ba an gama. Me za a wuce minti 10 a yi? Tunda ba ko kuɗi za ta kawo ana addu'o'i ba, minti 10 ya isa a ɗaura aure ko na waye. In ga kai minti 30, to dama makwaɗaita angula sun sauka. Fatiha da kaza a kawo naira 100, a yau mamma mata addu'a a kawo naira 50. Yawa, to ba za a yanke addu'an ba. Ka san dai ana yayyafin kuɗin, to addu'an ba yankewa, don dama ba addu'an ba da kyauta ba ne. Ina fatan fahimta. Shi yasa wannan mata su je su taru a gidan buki, wallahi ba shi a musulunci. Babu wani barka da ake zuwa yin gidan aure kamar da ake zuwa wurin suna a yi barka, to a aure babu. A gidan ne aka ce da dare tsofaffi ko da mata biyu ko uku su raka ita amaryan su kai ta gidan miji, an gama. Mata ba su da wani abin da za su yi a gidan aure, ba ce su yi abinci ba. Mai abinci ango ne a gidansa, shine mai walima. A gidan iyaye, wato ita yar a gidansu ba abinci ba komai. Su sa su lalle, in an ga dama a sa ta lalle da asuba, da sai a daura aure, an ga dama da yamma a kai ta gidan miji, rana an gama. Babu inda aka ce a sa lalle shi kwana 2, ko shi an kwana 3 a lalle, ko shi an kwana 4 a lalle. A musulunci babu shi. Kai ko ba sa lalle ba ma, ba abin da shafi aure da lallen. Don a fahimta, babu aure ba bai da ka'ida ko a cikin tsari, ba inda ya zo. Ko mustahaban aure babu, kai ba masu lalle a ciki. Alama ce ma a gane kai aure, ka dan shafa wani abu jaja a yatsunka. Ina fatan fahimta. Yasa musamman ma manta ba, ai sa lalle wani aiki ne ko a tamu al'adar, wani aiki ne gagarumi da an gaito mutane da so. Ina fatan mun fahimta. To wannan gaba ɗaya wallahi babu su a musulunci. To abin takaici a nan, akan samu wasu malamai, kuma wai malamai ne, sukan ba da kofofi a irin waɗannan gurare, su ce mace in ta je wurin suna ba laifi ba ne, in ta je wurin buki ba laifi ba ne. To don Allah ina dalili, ina hujja? Gaskiya ya kamata maluma su gyara. Yau to kaji wai mu zumunci, don Allah kaji wai zumunci. To ina so in tambaya, an fi annabi zumunci? An fi matan annabi zumunci sallallahu alaihi wasallam? To don Allah su da wannan zumunci? Ai an ce mu koyi da annabi, an ce matan mu su koyi da matan annabi, ko ba haka ba ne? To zumuncin da duk ake a musulunci su ne na karanta wanda manzo alaihi salatu wasallam a sadar da su. Kisa duk abin da kai a fahimtan ka kaga addini mai kyau ne, in dai bai zo tsarin addini ba, to wallahi yin sa aikin banza ne. Za ina fatan lokaci ya dan masa nasiha namu ya dan yi tsawo, mu takaita a nan, sai in Allah kai mu lokaci na gaba, in hali yayi ma ƙara dora wasu abubuwa kai gwargwaron hali. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To Allah, ina fatan an gama, a taimake mu da addu'a, domin ina ji za mu tafiya next week. Da za muna neman addu'a wurin yan uwa musulmi, mu kuma za mu taya addu'a. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa matafi yana daga cikin wanda Allah ke karɓan addu'o'in su. Shi kuma ce annabi ce in za tafiya a sallami yan uwa, addu'an nasu kuma Allah na sa albarka a ciki. Na'am. Sati mai zuwa insha Allah, ina jin insha Allah wataƙila. To sai dai yadda ta yi, alhamdulillah an na'am. Alkhairi. Tambayan su mata yana yiwa su yi walima? Babu. Babu inda ake walima na mata a musulunci. Inda kaga ana waliman mata, wannan tsari ne na Yahudu. Amma a musulunci maza suke walima, namiji ke walima ya gayyato yan uwansa maza. Haka sunna manzo sallallahu alaihi wasallam ta karantar da mu. Mata ba su da walima a musulunci. Yasa ko da suna ko aure aka tara mata walima, tana daga cikin bid'atul muhaddatha wanda aka kirkiro ta addini, ba ta da asali. Wannan kenan suke ce.
To. Suke nuna murna su ga al'amura irin na suna da
Ta masha Allah. To da Allah ya guri. Wai su mata ya suke nuna murnan su irin an samu haihuwan ko kuma aure misali? To ai ba manta ba, sai dan uwa murna ma a zuci a murna ne. Kamar da na faɗa ne, in an yi haihuwa musulunci da aje ai barka, ai kaga na an nuna murna, a godewa Allah, ai mata addu'a, Allah baki lafiya, a nuna mata an ji daɗi. Wannan musulunci da aje a gaishe ta. Ina fatan fahimta. Kuma Allah sa an yi aure ne aka kawo amarya a gida, in gidan kuke to shikenan. Eh, sai a yi mata tarbiyya irin na addini, kuma a nuna mata an ji daɗin aurenta. Wannan su ne murna. Eh, domin murna ba a yi murna da sabon Allah. Sai za murna mutum ya addu'a. To manzo alaihi salatu wasallam ma mu dubi hadisi da ya ce in Allah maka wata ni'ima, kai ce ko bushara aka maka, ka faɗi kai sujada, murna kenan, iyaka murna, godiyan Allah. Ka gani, manzo alaihi salatu wasallam wata shi kawai kaga ya faɗi ya sujada, aka tambaye shi kace wani sako ji daga Allah.
Yasa wannan yana cikin sujudu shukur. In ka ji wata alfarma ka ta same ka, ko kuma wata bushara, ko kuma misali kawai ka ji matanka ta haihu, daga nan kawai sai ka fada kai Allah sujada. Duk wani abin da ka samu na jin daɗi, ina fata fahimta. Ashe kaga murna godewa Allah ne ta hanyar ibada. To masha Allah, wai yana da alwala? A'a, ko ba alwala. To masha Allah, she kibla. Dama ba a yin sujada shi an fuskanci kibla. Eh, ko ba alwala za a yi wannan sujada, amma kuma a tabbatar an fuskanci kibla. Ko akan titi ne. Eh, ko ba alwala, ko ba dahara. Kwarai. Kawai sai ka ji abin da faranta ma rai, ko ka ji kawai ga musulmi sun samu nasara kan kafirai, sai ka fara gode wa Allah. Sai kawai ga musulmi ya sujada kan titi, sai ga arna su yi mamaki, zai tsoratar da arna, ce to ga wani sabon aiki. To yanzu ga malam da rawani da gemu kawai kan titi ya sujada, me kake tsammani? Hankali ya tashi. To musulunci kenan. Duk inda ka ji baka cewa sai na je gida, ga Allah mu fahimci wannan. Ko kana cikin mota kama bishara, ka yi sujada akan motar. Inda ka ji bisharar nan zaka sujada, in ji manzo alaihi salatu wasalam, gode wa Allah kenan. Domin a don a nuna mana kaga a cikin ibadu gaba ɗaya da addu'a babu inda mutum ke kusantar ubangijin sa wurin addu'a kamar sujada. Don manzo alaihi salatu wasalam har ya ce mai sujada yana yi ne akan digadigan ubangijin Allah. Shi za ce ku yi ƙoƙari ku roki Allah a wurin sujada. Shi za ya ce in kuna sallah kada ku waiwaya, domin annabi alaihi salatu wasalam ce duk mai sallah Allah na kallon fuskansa. Face to face kuke da Allah kana sallah. Idan ka juya, ka juya wa rahama baya kenan. Ina fata mun fahimta. Yasa ashe kaga godiya musulunci daban da godiya ta al'ada ko? To ina fata Allah sa mun dace. Manzo alaihi salatu wasalam bai kayyade ba sallan da ba za a yi ba a wancan lokuta, ko nafila ko farilla. Ita ce ba a yi lokacin da rana take fitowa, don manzo alaihi salatu wasalam ce tana fitowa akan kahon shedan, da kuma sadda rana ta yi jaja za ta faɗi, nan ba a yin sallah. Amma ta sujudu shukur ko yaushe a iya yi, domin sau ɗaya kawai ake yi. Na fatan fahimta. Ita sallah ɗaya ce ake yi. Sallah annabi ya hana, in ba manta ba, ba sajada ba. Idza ta sajadan ko da yaushe mutum ya ji albishir ko abin da ya faranta masa rai, shi fa da ya sujada gode wa Allah. Abin da kaga dama ka faɗa subhanallahi wala duk abin da zaka iya faɗa na gode wa Allah ka faɗa a cikin sajadan. Na'am. Mutum ne ya auri mace, wata 2 sai ga ciki, sai ga cikin nan ba na sati 2 ba ne, cikin ya daɗe, sai kore ta je gidansu, tana zuwa kuma wata 1 ta haihu. Kaga tabbas din ba nasa ba ne ko? To tambayar zana akwai aure tsakanin su? To maluma sun ce wannan shiga cikin tahrimu ta'bidi, ya take ta ciki kenan misali. Amma in dai bai take ta ba, ya ganta ciki ne sai ce ta koma, to in ta haihu ana yin aure. Amma in ya take ta cikin, to maluma sun ce babu aure tsakanin su kuma. Ina fatan fahimta. Khairar bana tahrimu ta'bidi kenan ai. Sai dai inda shawaran take da dan cikas shine, in ba manta ba, kasa ce ba ta shari'a musulunci ba. Kasan da ake shari'a musulunci dama ai duk abin da shafi wallafa littafi har ya shafi aqida ta musulunci ai dama sai an duba. Amma ba mu da wannan yanci a kasan nan. Shi sa in ba aqidan ku ɗaya ba ne, wanda ma zai wallafa littafi ya ce a kawo mu duba, shi wanda yake cikin mu. A cikin mu almajiran nan masu wa'azi da sauran malum masu karantarwa, wanda rubuta littafin sa sai ya kawo a duba. In akwai tahqiq ai masa, in akwai dan gyara ai haka muke wa juna. Kaga wannan muna tare. Amma wanda aqida ta saba, ina ma zai kama littafin ka, zai kama littafin ka duba. Wannan shine mushkilar. Sannan ita wannan wancan matar ba kasan nan ma take ba. Gaskiya na manta sunan kasan, ba yar kasan nan ba ne, cikin ƙasashen turawa wannan ne. Wannan shine. Yasa wannan ana saka wannan ƙoƙari kafin a samu wannan ƙarfin, sai in an tabbatar da cewa an samu masu ƙarfi a hukuma, an sa ido ga abin da ke gudana ga musulunci, sannan waɗannan abubuwa su faru. Sai dai mu masu almajirai masu gargaɗi mu ta ƙoƙarin faɗakar da jama'a illolin abubuwan da suke ciki, amma ba mu da ƙarfin zartar da wasu abubuwa tunda hukuma ba ta musulunci ba ne. Ina fatan fahimta. Yasa ba mu da ikon cewa wani rubuta littafin sa in bai kawo mun gani ba, ba zai yi ya wallafa a buga ba. A'a, sai wanda muke tare da shi, shi kan ya rubuta littafi muka ga bai dace ba, ana iya sokewa. Amma da ba mu tare da shi sai dai mu ta roƙon Allah. Na'am. Limanci ga uwanta mata ba zai yi ba. Mace ba za ta limanci ga mata ba, don mace ba ta limanci. Na'am. Ce ne, shi wanda yake musulmi in ya fita daga cikin wanda yake kafirai musulunta, to dama ko ma zo na cikin su wani dama haramun ne, domin al'adunsu ya bambanta. Amma musulunci bai hana mu'amala tsakanin musulmi da kafiri ba, ai akwai iyaka, ana saya a saida, a zauna lafiya, ai komai. Amma wannan mu'amala ta addini ba za a yi da ba musulmi ba. Na'am. Takaice wajibi ne ko ya kamata musulmi su yi wa constitution kasa da'a na shari'a? To inda muna da iko, muna da ƙarfi, gaskiya ba ma sai an yi wannan tambaya ba, domin bai yiwa ma ai mu yi wa tsarin wani mutum da'a, wanda kuma wannan tsarin ma akasari masu tsarin nan ba masu hankali ba ne. Ka gani, tsari ne wani sha giya, wani ya fito daga zina da janaba, mahaukata wasu. Musulmi masu hankali kaɗan ne daga cikin an rinjaye su. Akasari masu tsara wannan dokoki ka duba, to abin da zai saba na Allah ai shi mahaukaci. Ga Allah ce ai dama, shi kuma zo ce ai hagu, kaga mahaukaci ne. To don Allah mai hankali ya bi tsarin mahaukaci? Wannan lalura ce. Ka gani, Yanzu in an ce ba za a bi ba, kai ka ce ba za ka bi ba, to ku nawa ne ba za ku bi ba? Kai da ba za ku bi ba, ku nawa ne? Da dukkan mu ne ba mu bi, yawwa, kaga ba sai magana ba, shikenan ba, shikenan an huta. To shi muka zo mu fahimta ne, so duka mu kada mu bi. Amma in nace ban bi, kace baka bi, sauran suka ce oho ba ruwan mu, kaga kun zama fitinannu, ba wata nasara. Yasa mu muna kin abin kuma ana ta roƙon Allah. Amma wajibi ne musulmi yaushe ma za ce ga Qur'ani ka bi constitution. Wannan Allah za mu dace. Yasa mu da ya zama lalura, ba mun yarda da shi ba ne ko ba mu da bin sa ba ne. Yasa an ba kan lalura ba, me zai kai ni kotu? Yasa muke cewa musulmi in so samu ne mu daina kai maganganun mu police station da kotu, don abin takaici ne, zubda mutunci ne. Ka bar Qur'ani a gida, muna da malamai da limamai, wata mushkila mu je su warware mana mu bi. Maimakon ka je ka ba da kuɗi ga 'yan sanda, shi ma ya bayar, a je a ba alkali kafiri ya je sha giya ya zina da kuɗin ka, kuma ka je karanta ma ƙarya. Kana jin Alqur'ani ya ce ai dama, shi ya ce ai hagu, kuma tsaya nan. Kaga wannan sai da mu roƙon Allah, amma da'a babu. Sai dai mushkilar sai da mu ta addu'a. Ai akwai wasu malaman kusa da gwamnati, sai dai waɗannan ba irin malaman da ake son ba ne. Akasarin malaman suke kusa da masu mulki miyagun malamai ne, su suke rusa al'ummar musulmin ma. Shi za manzo alaihi salatu wasallam ce wailun li ummati min ulama'i su'i. Malami ne maimakon je abin da kace din je yi kwangila zai je nema. Yana ranka daɗe, ai ka daɗe, Allah ja zamanin ka ya daɗe, je ina bai dai wuce abin da Allah kai dai masa. Wai malami ya koma bafadi, to wa kuma zai wa'azi? To mushkilar kenan, wanda zai iya yin wata magana ko da in ya samu zuwa, to shi ba zai samu kaiwa can ba, domin waɗanda suke wastoci da zaka iya kaiwa can ma ba sa son ka kai ka je can, domin za ce zaka tada fitina. To wa'ancan kuma su ne masu neman zaman lafiya, a ta zama da su lafiya mu gani, a je su je a ta zama lafiyan. To wannan shine yasa wannan gaskiya ne. Shi da ma ai lahira wanda za su fara shiga wuta da malamai ne. Eh, wannan dole da wallahi malamai su za su fara shiga wuta first. Shi yasa wannan problem musulmi akan malamai ke dama. Sarakunan gargajiya ma bayan malamai suke. Ai su ma sarakunan gargajiya da malaman nasu ai a gindin su, miyagun malamai su ma. Limami ya koma da yaron sarki, ya zo filin idi, wai sarki ya zo, an tafi wani sarki, liman ya baka zo ba, wai shi na'ibi ne. Ga jo da bara Allah zo liman ne ba bai sallah ba, sarki bai zo ba, wai sai sarki ya zo. Amma Allah baka sallah ba, wai shi na'ibi ne. Wai liman wato yana nufin sarki ne liman, shi na'ibi ne. Wai dabara, wai hikima, wai wa Allah hikima, ka je lahira ga wa Allah. Ya sai ma'ana ƙwarai. Yace na faɗi wasu gurare kaman guda shida zuwa bakwai a musulunci da aka yadda mace ta tafi. To kuma ya ce bai ji na tabo gurin wa'azi ba, dan ya ga wasu mata sukan yi kungiyoyi suna wa'azi matsayin su na mata. To abin da za mu ambace shi ba baya cikin addini. Wannan baya daga cikin tsari. Babu wata mace da tafi matan annabi wa'azi. Mata zuwa suke samu matan annabi a gida su musu fatawoyi, su musu wa'azi. Babu inda muka taba ji matan annabi ta tafi tana wa'azi a wani guri, ba mu taba ji ba. Shi yasa mata a musulunci babu wata ƙungiyar mata na wa'azi. Daga nan shedan ke shiga. Mace ta fito Kaduna ko ta fito Zaria ko Kano ta zo nan Lagos ta zo wa'azi. Wanda manzo alaihi salatu wasallam ya ce mace ta yi tafiya da za ta wuni ta kwana ba da mijinta ko muharrami ba, haramun ne, in ta mutu yar wuta ce. Kowane irin tafiya ne kuwa, sai da lalura. In tafiya ce mace za ta yi har tafiyan zai kai ta kwan ba da mijinta ko muharraminta ba, haramun ne wannan tafiyan, ji annabi alaihi salatu wasalam. Mace je ta kwana 2, kwana 3, wannan wasu abubuwa ake kirkiro na cikin musulunci, shi muke ta maganar ai. Sai da mu ta roƙon Allah. Ai problem din namu a cikin malamai ne, kuma wasu daga cikin malaman ne ake samu wa'annan, wasu malaman ma na sunna ne. Allah sauke. Na'am. Wai a tara su a musu wa'azi a wannan ƙwarai ba manzo alaihi salatu wasallam ya tara matan sa ya musu wa'azi ya karantar da su ba? Ba shine makarantu ba? A karantar da su wuri keɓaɓɓe, a musu wa'azi, a tsawatar da su yayi. Amma namiji ba su mata su yawo suna wa'azi ba, wannan ba ya da asali a musulunci. Mace ta iya limanci, sai dai ba irin namiji ba. Ita ma tana cikin sahun farko, ita ma za a yi sahu da ita. To in an zo waye liman kenan? Wasu zai wuce. Liman ma na sahu, ita ma tana sahu, kowa ma sahu, waye liman? Allah sauwake. Eh, haka hadisi ya ce. A wai haka hadisi ya ce. Eh, a'a, ai wannan wato abin da ke sa fahimta maganar limancin mace, ai ba manta ba, akwai dalili ai abin da ya faru. Shi wannan mutlakan ne, alal itlaq ne. To wannan abin da ya kamata malamai su dan koma su yi nazari, don wannan zai ɗau dogon ba za mu iya koma can ba. Domin in mace ta limanci a me ta yi, a wani dalili, mustamirru ne, alal itlaq ne, ko kuma a wata lalura ce, ko wata sallah ce, sallar farilla ce ko sallar nafila? Ina to wannan sallar nafila ce. Eh, misali tukuna, domin akwai dogon bayani, sallar nafila ce. To ina zuwa to wannan take kenan. Wannan duk malamai sun yi ittifaki da ma san wannan. Yasa dalilan limancin nata shi muke magana.
Sai za limanci a sunna, maluman sunna sun yi tafaki mace ta zama limamiya ga mata, gaskiya wannan bai halatta ba. Amma wannan magana ba shakka akwai shi. Amma me yasa ta yi, dalilin da yasa ta yi, wani sallah ce, wannan sai kamata biyo. Wannan shine. Lokaci yayi ba. Ba haƙuri daga wannan mai addu'a, na sa ko masu tambaya amma lokaci ya tafi. A wai mutumin da ya aure, maimakon waliman sai kirawo wato kiɗa, aka makaɗa aka yi kiɗa, aka yi waƙa, aka yi rawa, me matsayin wannan? To gaskiya an manzo da salatu wasallam ya magana kan wannan, ya ce duk mutumin da ya aure kira kiɗa, makiɗa ka zo aka yi kiɗa, to gaskiya da shi wanda ya kira da mai kiɗa da wanda suka zo duk annabi ya ce Allah tsine musu. Za a yi hatara wurin aure kada kira makiɗa, wani laifi ne babba. Sallu ala nabiyil karim.